ألقيت بين يديك السيف والقلم، أرجو رضاك الذي أعلو به القمم. أنت
Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, barkanmu da saduwa a wannan shiri mai albarka na auratayya. Yau ma dai muna tare da tambayoyi wanda kuke rubutawa na yau da gobe domin karantawa, shi kuma malam ya ba da amsa. Insha Allahu za mu ɗora kamar yadda aka saba. Malam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
To, mai tambaya na farko kai tsaye yana tambaya: a cikin shirye-shiryen malam na ji ya yi wani program wanda ya bambanta tsakanin saki da ɓata aure. To wai Allah ina son neman ƙarin bayani bambancin shi saki da kuma ɓata aure, kuma wanne ne ake yin kome? Shi ma ɓata auren ana kome ko kuma ba a kome?
To abin da, bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Abinda ake kira fashu shine rushe aure saboda wasu ƙa'idodi da ba su cika ba, auren bai ma riga ya tabbata ba balle a ce za a kashe shi. Shi ake kira fasakh. Saboda an yi aure ba wali, kaga ai ba maganar saki, fasku za a yi, bata shi za a yi.
Haka.
Ko an yi aure da kafiri, kaga ba maganar saki, ko da murtaddi, ko mijin ya ridda, duk waɗannan ruguje auren za a yi.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To haka nan kuma an zo shi ma abin da ake kira kul'i, shi ma fasku ne, wakila talaq wakila fask, kamar yadda mai risala ya kawo.
To, haka, haka.
Shi malamai sun yi saɓani a kansa cewa saki ne ko shi ma wato bata auren ne ko rushe auren ne.
Ɓatawa ne. Shi ne wato mace ta fanshi kanta, shi ne hul'i.
Yawwa, to wannan shine. Akwai guraren da ake yin saki, akwai guraren da ake gano cewa aure bai cika ƙa'idodin da zai zama aure ba, saboda an rasa wani rukuni daga cikin rukunan auren.
To, a shari'ance. To.
Sai aka gano cewa ma ba a yi siga ba, ko aka gano cewa auren babu wali, waɗanda su ne manyan al'amuran. Sadaki a iya bayarwa, ko kuma shaidu a iya sanarwa, ko aka gano cewa auren ma na mutu'a aka yi, ka gani, ko aka gano nikahu sigari ne, ko kuma nikahul muhallil ne da muhallala lahu, wato auren kisan wuta ne wanda aka haɗa baki da miji da miji sabo da miji tsoho akan zai auri matarsa ya sako masa ita.
Assalam.
To wannan auren ba saki za yi ba, rushe shi za yi tunda bai ma yi ba, da na farkon da aka yi da na biyun duk busi ba.
To. Haka.
To haka nan kuma aka gano cewa musanyen yarinya suka yi, ya ba shi yarsa shi ma ya ba shi yarsa, ba sadaki tsakani, ba soyayya, ba siga.
Ayya.
To shi ma wannan rushe shi za yi. Ko aka gano cewa an yi auren nan an samu lokacin da zai kare, to shi ma rushe shi za yi. To duk waɗannan su ne. Ko aka gano cewa ai ba siga, ko kuma aka zuwa te kan hanya wani ya ɗaura mata aure ba da izinin wali ba, ko bayan an yi walin bai zartar ba.
Ya salam.
Kaga duk waɗannan rushe shi za yi saboda rukuni daga cikin rukunin da suke nuna ingancin aure bai samu ba.
Babu, haka.
So da haka ba ma za a ce su yi aure sahihi shine ake saki, to babu auren ma balle ya saki. Da haka kawai sai dai a ruguje shi. Ko mutum ya auro mace ta saki, ya auro ta na huɗu, ya auri mace ta biyar, kaga wannan ai auren bai ma yi ba.
Tunda ƙa'ida tunda ƙa'ida huɗu ne.
Yawa, tun da ka'ida huɗu ake tsaya, so bai ma yi ba auren, dai haƙoƙin aure ma babu shi, rushe za a. Ko kuma aka gano tana cikin idda mutum ya aure ta, an sake ta tana idda saki ɗaya ko biyu ko saki uku, bata gama idda ba wani sai aure ta, ko kuma tana cikin takaba mijinta ya rasu sai aka ɗaura aure a ciki.
Ya salam.
Kaga duk waɗannan rushe shi za a yi kawai.
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne.
To shi kuma auren da aka saki shine auren da ya cika sharaɗin yin aure, ga muhallin ɗaurin aure, ga sadaki, ga wali, ga siga, ga shaidu, aure ya ɗauri irin na musulunci. Sai kuma wata matsala ta taso daga ɓangaren mijin, yana son ya sake mata, to shi ake kira talak.
To.
Ko kuma an ɗaura auren ya cika sharaɗinsa komai na aure, sai mace ta gano cewa fa ita gaskiya mijin nan ba ta son sa, ko ya fita ranta, ko ba za ta iya zama da shi ba, to sai ta ce za ta dawo masa da sadakin sai sake ta. Wannan shi ake kira fasakh, shi ake kira wato hul'i. Hul'in nan shi ba komai, tunda mace ta nemi a sake ta, ina magana kuma a mai da ita. Shi yasa an yi kul'i in za a dawo sai dai a sake sabon ɗaurin aure.
To wato shi ana iya dawowa.
Yawwa, amma sai an sake sabon ɗaurin aure, tunda dama ita ta nemi a rabu, za a iya dawowa sai ta hanyar sabon ɗaurin aure.
Sabon ɗaurin aure, haka.
Shi kuma in saki ne sai dai a dawo ta hanyar kome. Shi kuma kome dama baya buƙatar sharaɗi guda biyar, ba sai da izininta ba, ba sai da izinin waliyinta ba, ba sai an sake ba da sadaki ba, ba sai an sake yin siga ba, ba kuma sai an sake ɗaura aure ba.
Haka.
In dai bata gama idda ba, ko mutum ya ce ya dawo da ita ko da baki ko a aikace, za ta iya dawowa. To kaga wannan shine ka'idodin fasku da kuma hul'i da kuma talaq.
Haka.
Kowanne aka je za a iya. Sannan akwai sakin kuma maslaha wanda ake guda tara a kotu. Mun zo kan saki za mu bayanin sa, inda alkali yake da iko ya saki matan mutum saboda ko gazawarsa ko gudu ko an masa hukuncin kisa, ba dama ya dawo ya sake zama da ita, ko ya bata an neme shi an rasa, ko ya samu rashin lafiya da ba zai iya ci gaba da mu'amala aure ba, ko kuma yana zaluntar ta, ko ya gamu da wani ciwo ko wani abu dai ana na an faɗe su wajen guda tara waɗanda zai sa alkali ya saki mace. To irin wannan sakin shi ma na alkali ba dama mutum ya ce ya mai da ita, domin kotu aka je aka sake ta.
Haka. Aka ce an sake ta.
To duk waɗannan suna nan kashe-kashen su. In mun zo babun talaq da aka samu talaq, kashe-kashen saki da yadda saki yake da dokokin saki da ka'idodin saki da kuma abubuwan da yake shiga cikin saki da wanda baya shiga, to insha Allah duk za mu bayanin waɗannan.
To Allah ya datar da mu, Allah ya datar da mu. Wannan mai tambaya tana tambaya ta ce, malam da Allah ina neman mafita da kuma shawara. Ina cikin wani hali ba yadda zan yi. Ina son na yi aure a farkon al'amari saboda na daɗe ban yi aure ba. Mahaifiyata tana son wani wanda zan aura, ni kuma ba na son sa. Mahaifina shi kuma ya ce zai kai hotona masallaci. To sai wannan yanayin ya sa ni dole ba ni da wani zaɓi sai na ɗauki mijin da mahaifiyata take so. Ina da wani yana so na, ina son sa, amma shi ba shi da kuɗin da zai ƙara aure. To matsalar da nake ciki shine shi wannan mijin nawa gashi ƙazami, ba kyautatawa tsakanina da shi, ba yawan ibada. Shekara 2 wata mu'amala auratayya ba ta haɗa mu da shi ba. To Allah gafarta malam, na yi na yi in koyi sansa na kasa. Malam ina neman mafita da kuma neman shawara.
To da farko dai dama abubuwa guda biyu ne suka sa auren ba zai yi nasara ba. Saboda kin ce ba kya so tun farko, shi yasa ba zai nasara ba.
Haka.
Kuma na biyu, shi kuma da ya gano ba a san sa, maimakon ya yi abin da zai haifar da san, tunda so da kake ganin sa babu shi ana samun sa, kuma yana da shi yana karewa.
Haka.
Za a iya fara aure da soyayya ya kare da kiyayya, kuma za a iya fara shi da kiyayya ya kare da soyayya, za a iya fara shi da kiyayya ya kare da kiyayya, za a iya fara shi da soyayya ya kare da soyayya.
Haka. Haka. Ya salam. Haka.
Saboda haka ya dangana, ita soyayya ba wai abu ne tabbatacce ba, tazidu wa tanqusu, tana karuwa tana raguwa kuma tana bucewa ma.
Haka.
Zaka ga an yi auren soyayya kuma a kare da cika juna wuka.
Ya salam, ya salam, babu.
To ina soyayya take? Wanda za ana cewa in baki ta ba zai faɗa rami, kuma yanzu ya zo ta ɗauko wuka ko ya ɗauko wuka.
Ta gaskiya ne.
Ka gani? Kaga an fara da soyayya an kare da ƙiyayya.
A ƙare da ƙiyayya, gaskiya ne.
Saboda haka wani kuma zaka ga an yi auren lokacin macen ba ta so, amma saboda kyawun halin kirkin mutumin da nagartarsa da ja a jiki, tunda ka san ba ta son ka aka yi, sai kai ta ƙoƙarin kai kuma kyautata mata. Ahsin ilan nasu tasta'bil qulubahum faɗa masta abadal insani ihsan. Ka ta wato kyautatawa wanda ka annahu waliyun hamim.
Allahu akbar.
So ana juya kiyayya ta koma soyayya, ana juya soyayya ta koma kiyayya. Masoyi zai iya koma maki saboda wasu dalilai, maki zai iya koma masoyi saboda wani dalilai. To kaga ashe kenan shi bai reni wannan kiyayya ya rage ta ba, tunda har ma ya samu babaki tana son sa, wannan alama ce ta cewa da ya bi a hankali ma zai iya shawo kanki.
Wannan soyayya. Haka.
To ke kuma tunda ba kya son sa, ke kuma baki tsaya kin yi wani abu ke kuma da zaki ƙara jawo hankalinsa zuwa gare ki ba. Duk waɗannan abubuwan da kike faɗa duk alama ce na da kina son sa ba za ki ce kaza ni ba ne, da kina son sa ba za ki faɗi kaza ba. Saboda haka shi ma in bai samu sakin fuska da jin daɗi daga gare ki ba, bai saki jiki da ke dinga mu'amala da ke ba. Da kaga wannan auren dole a koma je a zauna a ga yadda za a gyara shi. In ba zai gyaru ba to rabuwa shi tafi, dan ba haka ba alhaki za ta ɗauka.
To mai tambaya na gaba yana tambaya wai dole ne kayan ɗaki iyayen yarinya ne za su, ango ba zai iya yi ba, ko kuma a'a ana samun wata maslaha?
Shi kayan ɗaki kowa zai iya yi. Miji zai iya yin kayan ɗaki, mace za ta iya zuwa da kayan ɗaki, ya dangana ga maslahar abin da aka duba. Abin da dai shi kayan ɗaki asali dama ai ba yadda muka ɗauki kayan ɗaki haka yake a shari'a ba.
To.
Wannan jere da wannan tarkace ai ba shine kayan ɗaki ba. Abin da ake amfani da shi shine kayan ɗaki. Turmi a da, blender a yanzu. A gane randa a da, firji a yanzu.
Gaskiya ne, gaskiya ne. Haka.
A gane abin da suka karu za a ci kawai talabishin ne, kayan kicin ne, sai gado, sai katifa, sai fulo, sai majanyi, sai waye su ne.
Haka.
Amma jeran kaya wannan ba shine wahalar Da za su ta dauɗa ana ta su expire, a zo a cire a sake canza wasu. Ba wannan ne kayan ɗaki ba. An ce kayan ɗaki, kayan buƙata na gida. So kayan buƙata na gida, miji ne ya kamata ya siyo mace kayan buƙata na gida.
Haka.
Asali. To amma sai ya zama su maza suna cewa to ai su ma ana sa su su yi lefe.
Lefe, haka.
Kuma lefen na ai sutura ce kai wa matarka.
Haka.
To kaga yadda kai mata sutura, yadda kai lefe, haka kuma zaka siyo mata katifar da za ta kwanta da kuma kujerar da za ta zauna da kayan da za ta amfani da su a kicin, su tukunya, su murhu, su gas, waye da sauran abubuwa na bukatu na gida. Ai mun namiji ma ya fi daraja in shi ko ya sai komai da yake amfani da shi.
Haka, gaskiya ne.
In ko ba haka ba, ranar da ranta ya ɓaci sai ta tattara kayan ta ta tafi.
Haka.
Na dama ita ta zo da kayanta, ta kwashe kayanta ta baka. To kaga ashe miji ya fi daraja in shi ya sayo mace kaya, ta fi ganin darajarsa in shi ya sai mata kaya, ya fi daraja in shi ya sai kaya.
Haka.
So inda hali ya kamata a ce miji shi ya sai kaya. Ba laifi su ma iyaye su kawo wani abin da suka ga na kyautatawa ne ga yarsu, nan ba zai a ce ka aurar da yarka baka yi mata komai ba. Ga soyayya tsakanin uwa da ƴaƴan da iyaye da ƴaƴa, a ce kuma yarka ta yi aure baka yi mata wata kyauta ko ka mata wani alheri da za ta dinga gani tana tuna da mahaifinta ba.
Gaskiya ne.
Amma dai bukatun gida miji ya kamata, kuma ko an yi su ai lalacewa suke, karewa suke.
Gaskiya ne. Yau da gobe.
So kana nan, shi yasa mata ma zuciyarsu ta riga ta karye cewa suke yin kayan. Inda zaka ba matarka 100,000, ka lura da kyau, sai ta kasa 90 a kayan gida.
Haka, haka. Na buƙatun yau da gobe, eh.
Kaga ta canza maka kwano, ta canza maka faranti, ta canza maka murhu, ta canza maka tukunya.
Haka, haka.
Duk in ka ba mace kuɗi duk kanka zai dawo.
Haka.
Saboda haka aka gina su cewa duk abin da aka ba su su dawo da shi cikin gida.
Haka.
So ba za ta yi wani abu da ya shafe ta ita kaɗai ba, dole cikin gida take da yasa da aikin mace da samun kuɗin mace duk gabaki ɗayan ka lura in kai haƙuri duk kanka zai dawo.
Yana dawowa kan miji ko kuma ya dawo kan 'ya'ya kenan.
Kan miji zai dawo ko ya dawo kan yaya ko cikin gida.
Haka, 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 haka. To Allah ya datar da mu. Malam, mai tambaya yana tambaya ko tana tambaya cewa wai daidai ne idan ka auri 'yan mai kuɗi buƙatar gidansu za ka kula da shi, idan ka auri 'yar talaka buƙatar gidansu za ka kula da shi, ko kuma ya abin yake?
So akwai malaman da suka ce in an tashi aurewa ake dubawa, miji za a duba ko mata?
To.
Idan miji ake dubawa, idan talaka ya auro 'yan mai kuɗi, to dole ne ta bi ƙa'ida yadda ta auri talaka sai ta karɓi abincin talaka.
To.
Idan kuma mai talaka ta auri 'yan talaka, dama kuma an saba haka ne. In ko an ce mata ake bi, to a nan ne matsala. Wasu malamai sun ce mata ake bi ba miji ba.
To.
So in kana da mata biyu, ɗaya gidansu kaji ake ci, ɗaya gidansu zogale ake ci, to in ka tashi kowace sai ka kawo mata abincin gidansu. Wannan ka kawo mata kaji dan shi ta saba da ci, wannan ka kawo mata zogale da daddawa da abin da shi aka saba a gidansu. Akwai malaman da suka faɗa haka, amma gaskiya wannan ba shi ne ƙauli rajihi ba.
Eh.
Ƙauli rajihi miji ake dubawa wajen ɗaukar nauyin gidansa.
Na'am.
So in kana da hali ka kyautata mata, ka auro ƴar talaka, ka auro ƴan mai kuɗi, kai za a duba, kai kake da wadatar da za ka riƙe su.
Na'am.
Ka auro ƴan mai kuɗi, ka ta zo ta ce maka ai gidanmu kaza ake ci, to kin san gidanku ake ci, to ki zauna a gidan naku mana.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
To da tunda kin yarda kin auri talaka, dole abincin gidanku zai canza.
Gaskiya ne.
Katon gidan da aka saka ki na babanki ba dole ne ya yi daidai da shi. Yasa ma wasu zaka ga ba sa bari 'ya'yansu mata su ji daɗi da yawa saboda gudun ba su san hannun da za su faɗa ba.
Haka.
In mace tana ganin gidansu ƙato ne, ga AC, ga fankoki, ga kayan more rayuwa, dole sai ta tunanin sai mai irin wannan kayan za ta aura, kuma sai ta kwantai.
Gaskiya ne. Gaskiya ne, gaskiya ne.
A gani, saboda haka ya kamata mace kawai ta bi mijinta ne. Ita ko miji, mace dama mijinta take bi.
Haka.
In yana da arziki a ci arzikin tare, in ba shi da arziki a ci tare. So kaga ashe maganganun nan guda uku, kauli rajihi miji ake dubawa ba mata ba. So miji tunda shi aka ce ya adalci, ba zai yi a ce kuma yar talaka ya bata na talaka, yar mai kuɗi ya bata mai kuɗi ba. A'a, duk da sun yadda sun aure shi, to shi zai ci da su gwargwadon abin da Allah ya hore masa. Kuma sannan Allah ya jingina cewa ne ai ga miji ba ga mata ba.
Haka.
Ta liyunfik zu sa'atin min sa'atihi wa man qadira alaihi rizquhu falyunfik mimma ataahu Allah.
Haka.
La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha.
Haka yake.
So ana kallon miji ne wajen ɗaukar nauyin iyali, ba matan ake dubawa ba.
Haka. Haka. To Allah ya datar da mu. Alhamdulillah, shi ma dai kamar kullum lokacin da aka ɗiba wannan shiri ya ƙare. Allah ya amfana da mu da abin da muka je ba mu ikon aikatawa. Shi kuma malam Allah ya ƙara masa lafiya da nisan kwana masu albarka. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.